Ku tsaya ku saurari labarin wani dattijo a yayin da yake cewa shi kaɗai zai iya artabu da mutum 40 ko da 'yan kidnapping za su iya kar shi ƙasa. Yayin da yake cewa duk garinsu babu wanda bai san shi ba, a yayin da yake cewa kuma ya yi gado a wajen iyayensa da kakannin shi.
Kama mai bindiga da ikon Allah.
To gashi su bindiga, kamar yadda ka ce bindiga suke riko, kai kuma sanda.
Eh.
To ya za a yi mai sanda ya kama?
Ai Dole sai yana ta halibi, yana ta halibi har in kamo shi. Shi ni ka so. In albalusu bai kare ba, in ta yin buga kwanya ta yi. Da fada. Ni dan Argungu ne. Da Kwatano ni fito, ina da shekara 46 nan garin ga. Karatu ya kawo ni. Don haka na isko kakana, na isko babana. Babu bindiga, babu adda, babu gora, babu kwalabe. Nan ma Gusau sun san kowa, san Badande. Ko yaro ƙarami ka tambaya Badande, za a kai gidana. Kuma Komse ya san gidana, kuma ya san aikin na. Ko kane na an kashe shi Dan Sadau. Azumi da kwana 10. To ba dai mutane ba. Su tsawo su 36, ya kashe mutum shidda, sannan sun ka rungume shi, sun ka kada shi. Da kokowa an ka kashe shi. Adamu ne zan taimaka lokacin nan nake ga dawo shekara ta 20 ba dai nan garin ga. Ka gama da shi. Yana da diya 10.
Yanzu kana da tabbacin cewa ko mutum nawa ne ya zo za ka iya?
In dai Allah ya da to ba da kokowa, a buga, a buga, a halbe ko mutum nawa ne, da iko Allah cikin 100 zan gama da 45, sannan su kai ne don ko na tsugunna da iko Allah, da abin da malam ya bani, da abin da kaka ma ya bani, to iko Allah ba a fita. Ni ne Gadar Baga nake, kowa ya san kowa, kowa ya san Badande.
An sanya wa wani yaro suna Bello Turji yayin da mahaifiyarsa take tsare a cikin daji. Wani rahoto da yake yawo a shafukan sada zumunta wato Facebook, Twitter da TikTok, ya yi zargin cewa fitaccen shugaban 'yan bindiga wato Bello Turji ya sanya wa wani yaro da aka haifa sunansa yayin da mahaifiyarsa take tsare a hannun masu garkuwa da mutane. A cewar wani mai kira a gidan rediyo Break Radio, matar ɗan uwansa ce wacce aka yi garkuwa da ita a yayin da ta haihu a cikin jeji a hannun masu garkuwa da mutane. Mai kiran ya yi iƙirarin cewa Bello Turji ya gudanar da bikin sunan ne tare da sanya wa jaririn suna Bello Turji. Mai rahoton ya kuma ce bayan gudanar da bikin an ƙara kuɗin fansan ne da ake nema a hannun iyalan matar. Inda ake zargin cewa an ce an ƙara kuɗin ne domin dawo da abin da aka kashe wajen sayen rago da sauran abubuwan da aka kashe a wajen raɗin sunan.